Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah zan kawo mana wani bidiyo mai muhimmanci, saboda ya kamata a ce mutane da yawa sun yi amfani da wannan hanyar, wasu sun san ta, wasu ba su sani ba. To kamar yadda kuka sani, in mutum ya riga ya seta WhatsApp a namba da nambansa, to ko da ma ya daina yin WhatsApp da wayansa, ya daina yin WhatsApp shi kwata-kwata, namban nan fa tana nan akan WhatsApp. To amma akwai hanyar da ake bi a cire namban ɗin, saboda duk wanda ka ba shi wannan namban ya yi saving a wayansa, matuƙar shi yana amfani da WhatsApp, to za a nuna masa cewa ai kai ma kana yin WhatsApp, har ya hau ma ya ta ma magana, kai kuma ma bai ga ka mayar masa da amsa ba, har ya tunanin cewa ai ka yi banza da shi ne, bayan kuma kai ka daina yin ma WhatsApp kwata-kwata. To zan nuna mana hanyar da idan mutum ya daina yin WhatsApp da namba, to ya za a yi ma ya cire namban ɗin daga kan WhatsApp kwata-kwata. Duk wanda ya karɓi namban ma kada ba zai ga cewa eh, wannan namban ma ana yin WhatsApp da ita ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu zo mu shiga cikin WhatsApp namu kamar haka. Gashi yanzu kuna ganin ga WhatsApp namu nan. Za mu zo sai mu danna kan WhatsApp namu haka. To in mun danna kan WhatsApp namu ya buɗe, za mu je mu shiga wannan yan alama ɗigo-ɗigo guda uku, sai mu danna su haka. Muna danna wannan alaman ɗigo-ɗigon ɗin, gashi za mu zo mu danna akan settings, sai mu danna. Muna dannawa kan settings, gashi ya kawo mu nan, sai ka zo sai ka taɓa akan account ɗin. To kana taɓa akan account zai kawo kawai nan zaɓuɓɓuka kamar da kake gani, sai ka zo sai ka shiga delete my account, gashi nan nan haka, sai ka danna. Kana danna kan nan, gashi nan, kaga nan zai nuna maka wannan zaɓuɓɓukan nan in zaka canja namban ka da zaka sa wata namba kenan. To amma yanzu abun da zan nuna mana a nan shine yadda zaka cire namban da da kake yin WhatsApp da ita, ka zo ka bari yin WhatsApp da wannan namban ɗin, yadda zaka cire ta, ta yadda in mutum ma ya zo ya nema dan ya yi dan ya zo ma ba zai ma ga cewa eh, kana yin WhatsApp da namban ba. To zai kawo ka guri kamar haka. Nan dai gashi kana gani duk ƙasan da kake zai nuna ma kawai ga ƙasar nan kai tsaye. In ma baka gani ba, sai ka zo sai ka danna nan wannan gurin ɗin kawai, sai ka danna shi haka, sai ka zaɓi ƙasan da kake. Ga gashi nan kuna gani ƙasashe India waye ga su nan, su South Africa waye da sauransu, ga su nan. Kawai sai ka zaɓi kan ƙasan ka. Yanzu gashi nan sai in zaɓa kan Nigeria. To gashi nan a nan, gashi nan ga code ɗin ƙasa nan 234. Kawai abin da za ka yanzu bayan ya baka wannan zaɓin, sai ka zo kan nan ɗin nan, sai ka sa namban wayan ka, namban wayan da ka bar yin WhatsApp da ita ɗin, sai ka saka ta a nan kamar haka. Misali sai ka sa namba haka. Bayan ka gama sa namban, misali ka sa namban ka, ka gama sawa, to kawai sai ka zo sai ka shiga ka danna kan delete ɗin nan. Kana danna kan delete ɗin nan, to namban za ta fita daga kan WhatsApp, za ta daina. Duk wanda ka ba namban ɗin ba zai ga cewa eh, dama kana yin WhatsApp ba, tunda dama ka daina yi. To ta haka ne za ka cire namban ɗin, sai dai in ka sake ka saita WhatsApp da ita daga baya sai ta dawo kuma tana yi. To ta haka ne za ka cire namban ka ta yadda wani ba zai gani ba. Ina fatan wannan abun da na koyar da mu kun ji daɗin sa. Ina fatan za ku danna min subscribing a wannan channel, sannan za ku danna min alaman ƙararrawa, ku yi min like na bidiyo na, ku yi share na shi zuwa WhatsApp da Facebook da 'yan uwa su amfana. Na gode. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Sai Allah ya haɗa mu wani sabon darasi nan da za mu zo muku da wani sabon bidiyo. Ina fatan dai za ku ci gaba da danna mana like da yi mana share ɗin bidiyo mu saboda 'yan uwa su amfana, domin like ɗin nan yana ba mu ƙarfin gwiwa, yana sa mu ji daɗin kawo muku bidiyo, kuma shine hanyar da za ku nuna mana eh cewa bidiyon da muka yi muku ya burge ku. To a nan nake muku fatan, nake mana fatan alheri baki ɗaya. Sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo. Na gode.